فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
In mutum zai tara miliyan cika teku ko tiriliyan cika teku cikin jakara bakwai, in dai hanyar da shari'a ta ce ne baka da san duniya, shine zuhudu. Kuma gudun duniya wato wani kaso ne na haƙuri. Kun san haƙuri akwai wanda ake kiransa saburu, haƙuri ana yin sa akan bin Allah, shi yafi kowace daraja. Shine wanda Annabi Ibrahimu alayhi salam yayi, Annabi Isma'il alayhi salam yayi, Hajara kuma ta yi. Shine ta mutum ya sadaukar da komai nasa saboda Allah. Annabi Ibrahimu alayhi salam ɗansa kenan, kuma ya farki zai yanka shi, ya yanka shi, kuma ya yadda zai yanka shi. Mahaifiyar ɗanta kenan ta yadda a yanka shi, shi kuma ransa kenan yadda a yanka shi. To wannan haƙurin ya fi kowanne. Sai haƙuri wajen barin saɓon Allah, shine wanda Annabi Yusuf alaihi salam ya yi a lokacin da abin da ya same shi ya same shi, yana kan ganiyar samartaka, sannan a bakunta iki. Duk abin da mutum a bakunta ba shi da abin kunya, don ba wani nasa bare a cikin bare yake. Sannan a lokacin a mazaunin bawa yake. Sannan gurin da aka shirya abin ya faru, an tsara in ya faru ba makalukin da zai sani. Sannan matar a wani lokacin a duniya samun irinta da wahala, amma ce ma'azallahi. Wannan haƙurin shine ke bin wancan. To sai haƙuri akan musiba. Haƙuri akan musiba wannan shine mai daraja ta ƙarshe. Idan musiba ta samu, ko mutum ya haƙura ko kai ya haƙura, ba zai fita ba sai ran da aka fidda shi. To gara ma ya daure ya haƙura nan ya samu riba, an bai haƙura ba ba zai fita ba. To sai wani haƙurin shine na ƙawace-ƙawacen duniya, mutum ya haƙuri da su, ba wai kar ya amfani da su ba, zai neme su ba sai ta hanyar da shari'a ta yadda. Shine zuhudu. In mutum zai tara miliyan cika teku ko tiriliyan cika teku cikin jakara bakwai, wanda Bahaushe yake cewa wanda ta gagaru wanda sara kirgawa, in dai hanyar da shari'a ta ce ne baka da san duniya. Amma da mutum ya bi ya nemi kwabo ta saɓanin hanyar da shari'a ta ce, to ya so duniya. Saboda haka sun yarda cewa ita duniya la tazinu inda Allahi janaha ba'ud, a gurin Allah ba ta kai fuka-fukin sauro ɗaya ba. Da ƙimar duniya a gurin Allah in aka ta a sikeli ta yi daidai da fuka-fukin sauro, masa kafira jar'ata ma'i, da ba zai ba kafiri makwarwarwa ɗaya ba. Sun yadda haka take. Annabi alaihi ya taɓa tafiya a Madina da sahabbai, yanzu gurin da har yanzu ina nan ana nuna shi. Ya zo sai ya tadda mushen ɗan akuya kuturu, kuturin ɗan akuya kuma mushe mai ƙananan kunnuwa. Annabi sai yana zuwa sai ya kama kunnen ya ce da su, wa zai sayi wannan? Sai ce, ya Rasulullahi, wannan ko yana da rai aka ba mutum shi kyauta an wulaƙanta shi. Sai shi na rantse muku da Allah, duniya ta fi wannan da kuke ganin sa wulakanci, ta fi haka a gurin Allah wulakanci, ba ta da kima ko ɗaya. Bari in ba mu misali. Yanzu unguwan nan da muke ciki nan gurin, a cika ta da buhunan sauro, ko ne buhun giza a ɗaure shi mai kwano 40 a cika ta a nan, don Allah akwai wanda zai sayo buhunan sauran nan fi cika? Eh? To ya abin da shi bai kai fuka-fukin sauro ba, za ka tattara lahira ka gaba ɗaya ka bashi. Haka fa muke yanzu, lahira mu muke tattara mu ba duniya da gurin Allah ba ta kai janaha ba'udin ba. Sannan hubbud duniya ra'asu kulli khadi'ati, san duniya shine tushen dukkan kuskure. Shi zai sa mutum ya kisan kai, shi zai sa mutum ya aikata duk abin da ransa yake so zai yi inda yana santa. Sannan in akwai santa, Qur'ani ba zai masa wa'azi ba, mutuwa ba za ta yi masa ba. Wannan shine halin da muke ciki. Na farko duk sun yarda da wannan.
Sa budurwar yarinya a sa mata ruburubun gwal, a sa mata munduwa da kwandage, ta ci kwalliya, ta ɗaura karen muski, ta saka abubuwa iri-iri daga Kano ta tafi Katsina a ƙasa. Ba wanda zai mata ta'adda a mazauninta na ya mace sai zai mata faɗi, ba wanda zai ƙwace mata kwabo. Duk gidajenmu a buɗe suke kwana da kuma kowa a gidansu za ga an aje buhuna na abinci a sauran ƙofar gida, haka za a dinga ɗiba ya ƙare, ba wanda zai zo ya ɗebi tafi ɗaya. Masu abincin sayarwa a sauran ƙofar gida suke aje mai suna tuya, amma ba wanda zai je ɗiba. Saboda me? Ba a yarda da duniya ba, ko yana jin tsoron ya taɓa ta, ba guri ba ce. Kuɗi za ka gani ana ta waca-waca da su, ba mai ɗauka. Ƙofar bai ɗin nan, idan aka je Barclays Bank da kusa da MTD wajen Audu Lukat, mutum zai zuba kuɗi a kura wacce ba amalanke, kura mai taya huɗu masu hinja a hinja, ya cika ta, ya ce je ka kasuwar Kurmi yan barima ka tambayi wane ka kai masa, nawa zan biya ku, su faɗa ce kun je ku ce ba ku. Za su kai kuɗin nan, in mota ta lalace, in kura ta lalace a ƙofar bai, za ga sun hau kan fadala duk su kwance su a tafi gyara. Amma a Kano ba mutum ɗaya da zai ɗauki jaka, kuma jakar fan 100 ce irin wacce take mai darma, har su gyara. In suka je can kuma, wanda ana ganin ɗan kura ba mai mutunci ba ne, in suka je alkawarin da aka shi za su faɗa, ba za su ƙara ko kwabo ba. Za a tsebo kuɗi a zuba a kakaso ku, a kawo tashar kuka, a zuba a mota, a ɗora fasinja a kan kuɗi, a ce ku je guri kaza a kai wa ɗan kamasho, ce na alhaji wane ne. Haka ake a nan Kano. Alhaji Alasan ɗan tata, Allah ji kansa, za ka ga an aje motoci a ƙofar gidansa birjik, kuɗi ne. Sai a tafi gurin masu masa cinikin gyaɗa, ko ne aka jin da ake juya tifar ƙasa ka za a juya a tafi. In ya zo da asuba ya gani an gama sallah za a zo a kiran, aka sami gibi short, ya san ba wani ne ya ɗauka ba, sai an sami rara a gurin wani sai a dada ita. Me ya jawo suka yi haka? Saboda ba su yadda da duniya ba, ba su yadda da ita ba. Amma da san duniya ya shiga.
ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.